Akwai maganar matata ta man Dangote. Wato na san cikin talakawa in na ce maganar matatan man Dangote, wataƙila wani zai ce wai gwara haka. To da haka taka ji. Dama na sha yin karatu ina gaya mutane cewa wallahi Tinubu baya ƙaunar 'yan arewa. Tinubu bai ƙaunar 'yan arewa. Wato ƙiyayyar Tinubu da 'yan arewa har irin su Dangote ma bai bar su ba. To kai a matsayinka na talaka, in dai ƙiyayyar Tinubu da yake wa 'yan arewa bata bar Dangote ba, kai talaka ina za ka sa kanka? Ina ka isa ka yi? Wanda yana da biliyoyin dollars irin Dangote, wanda yake taimakon Lagos, don wallahi Dangote yana cikin masu taimakon Lagos. Dan ba Lagos ba ta taimaka Dangote, shi yake taimakon ta. Amma in dai aka ce irin su Dangote ba sa kai labari a hannun Tinubu, to kai talaka kurin ina jin ko ka shafa fuskar ka shafa akan ruwa kawai, kai kan ta gama kare ma. Shi yasa na shafa na ce Tinubu baya ƙauna arewa. In arewa yau za ta ƙone, Tinubu yana munna. Kuma duk wanda zai fito a cikin Hausawan mu yana taya Tinubu yaƙi da ɗan arewa, munafuki ne kuma karan farauta ne. Ni na faɗa na maimaita, domin iya abin da ke faruwa kan matatan nan kawai zai haska maka waye Tinubu. Na farko, wannan matatan man an shafa shekaru Dangote yana gina ta. An shafa shekaru bayan gama matatan nan da Buhari ya buɗe ta, Buhari na tafiya, Tinubu na zama shugaban ƙasa. Ranar 5 ga watan 1 2024 ɗin nan da muke ciki, ran 5 ga watan 1 2024, ko in ce ran 5 ga watan 1 2024 ɗin nan da muke ciki, Tinubu, ko in ce gwamnatin Tinubu, ta tura wa matatar Dangote EFCC a ji a bincike ta. Shine zaluncin farko da aka fara wa matatar Dangote, a tura musu EFCC saboda kin yan arewa da ake. Dama mun gaya masa, ai mun gaya masa cewa wannan matatar, billahi lazi, da ya je ya gina ta a Kano ne ma hanyar Ɗanbatta, Nijar su kwararo bututun mai su dinga bashi mai, wallahi ya fi masa sauƙi. Amma shi ma bai ji magana ba. Ka je ka narka dukiyarka a Lagos inda ba a ƙaunarka, wa inda ba sa ƙaunarka so suke su ga bayanka, ka je ka narka dukiyarka a gurin, ai ka riga ka samu matsala a rayuwarka. Kuma wallahi ko duka wallahi masu kuɗin mu na arewa, wallahi tallahi ko wallahi wannan kadai ya ishe ku ishara. Ranar 5 ga watan da aka fara tura masa EFCC a matatar ta je ta bincike a gurin, tun daga nan ka san akwai matsala. Bayan matatan nan, abinda ta ci wa Dangote jimillar kuɗi, ta ci masa over $20 billion, sama da dala biliyan 20 haka ya kashe a wannan wurin. Ko shi Dangote a yanzu ba shi da wannan kuɗin a ƙasa. A cikin foreign reserve na Najeriya wanda take da shi, kuɗin da Najeriya take da shi a ajiye a ƙasashen duniya, wallahi in an cire $20 billion, wallahi saura canji, saura kaɗan. Najeriya kanta in an cire wa'innan kuɗin cikin kuɗinta sai ta girgiza. Amma bawan Allah ne ya gama gina rijiya, ya je gama gina matatan nan saboda tsaban Najeriya bakin ciki da rashin ci gaba. Kuma duk rigimar da ake yi fa, wacce za ta haifar da zanga-zangan nan, duk fa akan maganar man nan ne fa. Sauki ya zo, 'yan Najeriya suna ganin sauƙi ya zo kurin saboda tsabar bakin ciki da rashin mutunci. Yanzu ga abin da ke faruwa nan. Bayan wannan kuɗin da ta ci, yarjejeniya, alkawarin farko da aka fara wa Dangote shine, alkawarin farko, gwamnati za ta ba da 20% na jarin da za a kafa wannan matatar da shi. Ko nawa take buƙata jari, ba kuɗin gini ba, domin ya gama gina kayansa. A jari shine share na abin da wannan matatar za ta tsayo a kai na kuɗin da za ta dinga gudanar da harkokinta da sauransu. Gwamnati ta yi alkawarin za ta ba da 20% na share. Amma har zuwa yanzu ɗinan da nake muku magana, abin da aka bayar 7%. Da gangan ana sani aka ba da kaso 7, kaso 7 cikin 20 da aka yi alkawari. Aka yi ɗungushe da gangan, Tinubu ya hana bayar. Domin in Tinubu yana so a bayar, wallahi yau za a bayar kuɗin nan, amma ba a bayar ba. Bayan wannan sai me? Sai ranar da aka fara ba Dangote mai tun zamanin Buhari, an fara ba shi mai ranar 8 ga watan 12 2023. Ran 8 ga watan 12 aka fara bashi mai a matatarsa, da alkawarin cewa za a bashi mai, za a bashi jirgin ruwa na mai, za a bashi guda 15. In an tono za a bashi har guda 15 wanda zai dinga isassa. Har zuwa yanzu ɗin nan abin da aka bashi jirgin ruwa guda biyar, guda 10 an hana shi da gangan, da gangan aka hana shi, aka hana shi guda biyar. Saboda me? Saboda ba a son ya yi aikin, ba a son ya ci gaba. Kaga ga kuɗin da gwamnati ta yi alkawari za ta zuba jari a ciki saboda matatar ta rayu, ga man da aka yi alkawari za a bashi an hana shi, ga EFCC da ake tura masa suna binciken matatar. Ka gaya mun ta ina ai matatar za ta yi aiki? Ba za ta taɓa yin aiki ba. Kuma wala da gangan Tinubu ne duka yake shirya wannan.
Ko Tinubu ya, ko a ce da hannun Tinubu ko ba hannun Tinubu, da hannunsa da kafarsa da hularsa a ciki duka, ga ta nan kalmashashiya tana cikin wannan magana. Domin shi ne shugaban ƙasa, shi duk wani ministan mai ƙarami ne, shugaban ƙasa ne babba. Yau ɗin nan Tinubu in ya sa hannu ya ce Dangote a bashi duk man da yake buƙata, wallahi za a bashi. Amma saboda su Tinubu sun haɗa kai da 'yan ƙasashen waje waɗanda ba sa son ci gaban Dangote, ba sa son ci gaban ɗan arewa, ba sa son ci gaban Najeriya, an hana Dangote kuɗi, an hana shi man da zai tace matatarsa, an hana shi man da matatarsa ke buƙata. Abu na gaba wanda zai tabbatar muku cewa Tinubu baya ƙauna 'yan arewa, man da aka haƙo zamanin Buhari a tsakankanin Bauchi da Gombe ne ko ina ne, wannan man da aka haƙo, Tinubu na hawa aka tsayar da aikin. Akwai ɗan majalisa da yake wakiltar wannan ɓangaren da aka haƙo mai, ba yadda bai ba a majalisa, ya kai goro ya kai mari, amma maganar ya rasa yadda zai motsa ta. Man da aka haƙo na arewa ya zama labari. Idan ka ce matatar Dangote, ai Dangoten shi ya jawo, to shikenan, a bar maganar Dangote. Yanzu wancan rijiyar man da aka haƙo a wajen Bauchi, ita kuma ta Dangote ce? Yan man arewa ne. Amma har zuwa yanzu ɗin nan, saboda tsabar kiyayya da Tinubu yake wa yan arewa, wannan rijiyar ba a maganar ta, ba a maganar wannan, ba a maganar haƙo shi. Kuma gwamnatin tarayya ta ƙi ta cikakken bayani. Shi yasa muke gaya muku, wannan mutumin makiyin yan arewa ne. Kiyayya yake nuna musu ta ƙarara, wallahi, wacce tun da aka kafa arewa ba a taɓa samun wanda yake kin arewa irinsa. Kuma za ka ga abin step by step. Shi yasa muke gaya yan arewa, lallai ku sani mutumin nan bai ƙaunar ku, ko in ce bai ƙaunar mu, kuma mun ga alama. Saboda haka kuma lallai ya sani, in Allah ya kai mu har mun je lokacin da za a yi zaɓe, wallahi sai mun kada shi tun 11 na rana. Ba zai ci zaɓe ba, tun da dama mu muka zaɓe shi. Duk bala'in da zai yi, ya yi ya gama, sai ya faɗi zaɓe. Sannan 'yan arewa, ku karkaɗe ƙuri'unku, kuma kar wani ya dinga baku tsoro. Da abin da mutum zai yi, in ya isa, ya daɗe bai yi ba. Amma Tinubu bai ƙaunar mu, kuma tun da ya nuna baya ƙaunar mu, kuma mu za mu nuna masa rashin ƙauna ranar zaɓe in Allah ya so ya yarda. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.